Wanda yanzu wasu 'yan hayaniya suke ƙoƙarin ɗauke hankalinmu daga alkhairin da ya assasa. Mutumin kirki ne, bawan Allah, wanda aka haife shi a shekarar 1754 ta Bature. Ya tashi gidan ilimi, ya yi karatu a gaban iyayensa da malamai masu yawa. Ba zan ba da tarihinsa mai tsawo ba, har ya zama malami da duniya ta yadda da malantansa. Yana shekara 20 ya riga ya zama bujimin malami, wanda in kana koyo kake karanta littattafansa, ka ga ƙarfin larabcinsa da ƙarfin yadda yake kafa hujja da Ƙur'ani da sunna, da balagarsa da hikimansa da faɗin iliminsa, za ka gane cewa da ya ce a yi ilimi, shi ɗin ya yi ilimi. Ina fata an gane. Daga nan za ka gane yana shekara 20 ya fara wa'azi, kuma ya rasu yana da shekara 62. Duk alkhairin da ya assasa da kake ji, wanda ya zo ya kafa daular musulunci wanda faɗinta ya cinye duk arewacin Najeriya, ya je Nijar, ya je Chadi, ya je Burkina Faso, ya je kaza, wurare masu yawa. To wannan Shehu Usmanu Dan Fodiyon tun yana shekara 20 ya zama malami, ya fara karantarwa. Da haka a babin ilimi ba zai taɓu ba. Don haka da ya ce ai ilimi, shi ɗin ya yi. Mai zurfi ba tsawaitawa zan yi akan wannan ba. Shi yasa da shi da ƙaninsa Abdullahi, wanda ya girme shi da kamar shekara 12, kuma uwa da uba ɗaya, da shi da Abdullahi ƙaninsa da Muhammadu Bello ɗansa, Sultan Muhammadu Bello, da ‘yarsa Nana Asma'u wacce take malama. Akwai wasu cikin mata da ba a ambata cikin ‘ya'yansa wanda su ma malamai ne, amma dai wacce ta shahara saboda bayan ta yi ilimi, ta yi rubutu, ta yi gwagwarmaya, ta samar da tsari wannan na ‘yan taru wanda ta yi mobilizing mata, ta ba su alƙibla, ta yi ita nata gwagwarmaya shi ma wataƙila shi yasa shaharar ta tafi yawa. Waɗannan mutum hudun, Professor Al-Amin Abu Manga yake cewa su hudun nan, musamman ukun farko, idan ka tattara abin da suka rubuta na littattafai sun kai guda 700 littattafai da suka rubuta. A karamakallahu, ba post ɗin Facebook nake magana ko na Twitter X ba, ina maganar rubutu wanda yake na ilimi a ɓangarori daban-daban. Abdullahi Muhammadu Bello, Malam Ibrahim Suleiman ya ambata a cikin littafinsa A Revolution in History. Sultan Muhammadu Bello ya karanta littattafai da ya karanta daga alifun ɗinsu zuwa ya'un guda 20,000, 20,000 books ya karanta matashi. Tunda shi kaga ɗa ne a wajen ɗan Fodiyo. To Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, Malam Ibrahim Suleiman ya ambata a cikin littafin A Revolution in History cewa littattafan da ya rubuta 115. Malam Muhammad Isa Talatan Mafara, wanda ya rubuta daular Islami, Daular Usmaniya, ya ambaci cewa ya rubuta wayanda ya ambata, ya yi listing guda 93. Ya kawo 99 na Abdullahi Gwandu wanda ya na Muhammadu Bello wanda ya rubuta. Sannan ya kawo na Abdullahi Gwandu, ya kawo 115 ko wani abu makamancin wannan, na 150 na da bakwai na Muhammadu Bello. To amma wannan abinda a lokacin da ya rubuta littafin shekara wajen 30 ko wani abu makamancin wannan ya iya ambato kenan. Kullum ƙara binciko littattafan ake, ana ƙara samu. A yanzu mun sani, wato sarkin musulmi kawai ya buga littattafansu, aka buga guda 100, aka tantance aka fitar da guda 100, aka sake tantancewa aka fitar da guda 100 a volumes manya-manya. Don haka dai idan aka ce Shehu Ɗan Fodiyo, ka san da ya ce a yi karatu, a yi ilimi, to ya yi. Ɗalibansa, almajiransa kawai waɗanda suka je suka kafa, wato ya bawa tuta, suka assasa a wannan emirate ko masarautu, waɗannan kaɗai manya-manyan malamai ne. Shi yasa in ka ji in ka ji a sarkin baka ji ana cewa abin, in ka zo kana kiran Adamawa sai a ce ma Modibbo Adama, malami ne. In ka je Gombe sai a ce Modibbo Buba Yero, malamai ne da suka je suka yi karatu a wajensa. Malam Yakubu Bauchi malamai ne. Da haka dai a babin ilimi wannan an wuce wajen ko? In an ce ilimi, sun ce a yi, sun yi, sun yaɗa shi. Tun ana maganar Ɗan Fodiyo, za mu fi karkata zuwa gare shi. Sai abin da ya shafi harkar noma da ya ce a yi, shin ya yi? To shi ma Abin da ya tabbata shine da shi da iyalansa gaba ɗaya sun riƙi noma a matsayin hanyar da suke sama wa kansu abinci da kuma arziki. Kamar yadda kuma tunda Fulani ne, baka buƙatar a gaya maka sun yi kiwo ko ba su yi ba, ko ba haka ba? Da haka wannan sun yi shi. Shi yasa a rubuce-rubucen su zaka ga littattafai da yawa da suka rubuta da ke da alaka da wannan, musamman in ka ɗauki Muhammadu Bello, ka ɗauki Abdullahi Gwandu, kuma waɗanda lokacin da suka zo suka kafa daula, lokacin da aka kafa daula, to zaka ga sun yi rubuce-rubuce da yawa akan abin da ya shafi noma da tsare-tsaren yadda za a kula da noma, da yadda wato Fulanin daji da suke yawo sosai za su tsaya a wuri ɗaya don a bunƙasa tattalin arziki, da policies ɗin da suka yi dangane da land tenure, abin da ya shafi tsarin ƙasa. Suka Ɗan Fodiyo abin da ya rubuta, wanda su Abdullahi suka tabbatar, shine ƙasa ta noma gaba ɗaya ta gwamnati ce, amma an sa ta a matsayin kamar waƙafi wanda mutane za su amfana da shi. Kowa ya je ya yanki inda zai noma, idan ya je ya noma ya yi kaza, ma'ana idan ya yi noma ana karɓan haraji, ana kaza da sauransu a ciki, don tattalin arziki ya bunƙasa, saboda da noma ake bunƙasa tattalin arziki. Me yasa su Ɗan Fodiyo, daga ina suka shawo wannan abin na son ilimi da noma da kiwo? Sun ɗebo wannan ne daga Ƙur'ani, sun ɗauko ne daga sunna, sun fahimci Musulunci, sun fahimci tarihin Musulunci, sai suka gane idan dai al'ummar Musulmi tana son ci gaba, tana son bunƙasa, tana son haɓaka, tana son dogaro da kanta ba dogaro da wasu ba, tana so ta zama al'umma wacce take intaji, take production, ba al'umma da take consuming ba, ita kawai ta sha, wasu su samar, ita ta sha, ta ci. Dai al'umma tana so ta zama mai amfani ga kanta da wasunta, to wannan al'ummar dole sai ta ba wa wannan nahiyar, wannan janibin muhimmanci. Ilimi, wanda malam ya kawo mana magana akan ilimi, noma da kiwo. Shi yasa wataƙila saboda duk al'ummar da bata fi ƙarfin abin da za ta ci ba, to wannan al'ummar ita da talauci har abada. Duk matakin farko da kake buƙata, shi yasa ko a azuzuwan economics abin da za a gaya maka basic needs of life su ne mai food, clothing, sai shelter, ko ba haka ba? Abinci shine farkon mafi girman buƙatan ɗan adam. Kuma wannan Bature ba shi ya kawo shi ba, Ƙur'ani ne ya kawo. Lokacin da Allah Ta'ala ya halicci Annabi Adam, sai ya ce masa ya shiga aljanna, ko ya ce masa yana shiga, yana ce masa shiga aljanna, me ya gaya masa? Sai ya ce masa: "Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wa la tadha." Kwantar da hankalinka, kana da garanti, kana da food security. Idan ka shiga aljannan nan ba yunwa, ba kai ba yunwa, ma'ana kana da me? Food security, kana da garantin abinci. Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra, ba zama tambar, kana da tufafi, shine clothing. Wa annaka la tadhma'u fiha, shine abin da ya shafi me? Ya shafi wasalin abinci, ko shine abun sha. Sannan kuma sai shelter, wala tabha. Shi yasa a Qur'ani in ka gani ayoyin Alƙur'ani da suke magana akan waɗannan daki-daki, tunda ba magana muke akan wannan ba, zaka ga ayoyi da yawa kan abinci, wannan kan ba za su irgu ba, da wanda suka yi magana akan muhimmancin abinci, da wanda suka yi maganan hanyoyin kalolin abinci, da wanda suka yi maganan hanyar da ake bi a samu abinci, da wanda suka yi magana akan ƙasar da za a samu abinci, da wanda suka yi maganan yadda ake yin tono, ko ba haka ba, a tona ƙasa, a jefa 'ya'ya, a yi shuka, da process ɗin da ake bi shukar ta taso, ta samar da hanyoyi daban-daban, ko ba haka ba? Falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa ghulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Gashi nan cikin Alqur'ani. Afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Allah Ta'ala yana mana magana akan noma, gashi nan ayoyin Alƙur'ani masu yawa. To don haka garantin farko wannan shine babban abin da ɗan adam yake buƙata. To ayoyin Alƙur'ani sun yi magana akan ci, ko Ya ayyuhan nasu kulu, ya ladina amanu kulu, ko ba haka ba? Wa kulu mimma, ga sunan masu yawa cikin Alƙur'ani, ga kalolin abincin, ga nau'o'in abincin, abincin da wanda ake shukawa da wanda ake dasawa, ko? An yi magana akan bishiya kaɗai, an ambace sau 30 da wani abu ko sama da haka a cikin Alƙur'ani, saboda nau'o'in abinci, ‘ya'yan marmari da sauransu. Wannan kaɗai yana nuna maka muhimmancin abinci da muhimmancin agriculture a cikin Alƙur'ani, noma da kiwo. Kamar yadda kuma dama in ka duba za ka ga muhimmancin ilimi. Shi yasa Annabi Adamun nan da sauran annabawa da yawa za ka ga suna da alaƙa da noma da kiwo. Dama dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'al ghanam." Babu annabin da Allah ya turo shi face sai da yayi kiwon dabbobi. Sahabbai suka ce, "Wa anta ya Rasulullah, kai ma kayi?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makkah." Ya ce, "Ƙwarai kuwa, ai na yi. Mutanen Makka waɗanda suke da dabbobinsu, sai na je," saboda ba girman kai a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, "sai na je na same su, su ban dabbobinsu, na je mu yi tifaƙin nawa za su biya ni, na je na yi musu kiwo, na dawo su ɗauki wasu ɗan ‘yan naurori su miƙa mini," sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ka duba malamai, Annabi Abdullahi ibn Abbas yake cewa Annabi Adam manomi ne, Annabi Ibrahim da Lut manoma ne, Annabi Musa da Annabi Shu'aib makiyaya ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama makiyayi ne, sallallahu alaihi wasallam. Don haka Bahaushe yana cewa, "Na duƙe tsohon ciniki, kwazzaka duniya kai ya taras," ko? Wai tsohon ciniki ne, duk wanda ya zo duniya ya same ka. To Annabi Adamu yayi ne ai, ko ba haka ba? To kaga kenan noma da kiwo, in kaga mutum yana ya sunkuya yana yin na duƙe, to yana yin sana'an kakansa ne Annabi Adamu. Idan kaga mutum yana kiwo, kar ka rena shi, sana'ar annabawa gaba ɗaya yake. Da haka annabawa duka sun yi kiwo, annabawa da yawa sun yi noma. Dama kuma a babin ilimi kam, dama ai duk annabin da ya zo, to zai wuya ka samu akwai mai ilimi a cikin al'ummarsa kamar sa. Na ce zai wuya ka samu saboda kisar Annabi Musa da Khidir, ko ba haka ba? Amma dai duk annabi mai ilimi ne. Da haka annabawa suna da wannan. To shi yasa lokacin shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da zai burge mu, domin yana da kyau mu gane idan muna magana akan ilimi, idan muna magana akan noma, idan muna magana akan kiwo, muna magana ne akan Qur'ani, umarnin Qur'ani. Muna magana ne akan aiki da sana'ar annabawa. Muna magana akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma muka ce mu ahlus sunna ne, salafiyuna ko khalafiyuna ne ma in akwai su a cikin ahlus sunna ko? In dai muka ce mu ahlus sunna ne, to daga sunnar da ake buƙata a gare mu ba ta cikin masallaci kaɗai ba ne. Ana buƙatar sunna a rayuwarmu gaba ɗaya, ba ta tufafin da muke sawa kaɗai ba. Ana buƙatar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah cewa yayi, "Ma atakumur rasulu fakhuduhu." Duk abin da annabi ya zo muku da shi, ku riƙe shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da noma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da kiwo. Ilimi kam dama baka buƙatar a gaya maka. Kamar yadda da Allah ya tashi fifita Annabi Adam, ya fifita shi da ilimi kuma ya sa shi manomi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya zo saukar masa da wahayi na farko, bai ce masa sallah ba, sai ya fara da ilimi. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kuma a wahayin da Allah ya yi na ayoyi biyar na farkon nan, duk wani abin da yake da alaƙa da ilimi, don a nuna maka in dai kai musulmi ne, to dole ka ba wa ilimi muhimmanci. A wannan ayoyin sai da ya zama duk wani abun da yake da alaƙa da ilimi sai da aka yi ishara zuwa gare shi a wannan ayoyin farko. An ce iqra, kaga akwai maganan ƙira'a, karatu a ciki, ko ba haka ba? Akwai maganan umarni da karatu a ciki. An ce iqra, sai aka ce bismi rabbikal ladhi khalaq. Yaya zan yi karatun? Shine ga yadda zaka yi, bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Sai aka ce iqra, wani irin karatu zaka yi? An ce maka kawai ka yi karatu, ka yi duk wani karatu kenan mai amfani. Mu dai, kamar da Sa'adu Zungur faɗa, mu dai ilimi muka tambaya, ko a London ko a Arabia, Ilimi mai amfani duka inda addinin mu ya rataya. In fa addini ya raunana, babu alkhairi nan duniya. Da haka duk wani ilimi, ko a London ko a Arabia, ma'ana ko ilimin addini ko na rayuwa, ko wanda ya zo daga ƙasar Larabawa ko wanda ya zo daga wajen Turawa, abin da ake so a kan ilimi shine amfaninsa. Yana da amfani, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw ayyu ilmin kenan ko yuntafa'u bihi. Duk wani ilimi da yake da amfani, to ka je ka nemo shi, kuma ka zama kana gaba a cikinsa. Don Musulunci yana son a komi kake kana sama ne, baka tsakiya bare ƙasa. Inna Allaha yuhibbu ma'ali al-umur wa yakrahu safasifaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi Allah yana son kololuwan al'amura ne, baya son ƙasa ƙasa. Da haka musulmi suna ya kamata su zama gaba ne a babin ilimi, kamar yadda ake so su zama gaba a babin me? A babin noma da kasuwanci. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bashi umarni a wannan, ya ce masa iqra, ka nemi ilimi, ka yi karatu. Sai ya ce wa rabbukal akram, sai ya ce alladhi allama. Kaga akwai maganan karantarwa kenan, ko ba haka ba? Tunda kaji an ce allama, ya karantar. In ka ji maganan karantarwa, shi akwai mai karantarwa, akwai kuma wanda ake karantarwa. Da haka maganar teaching Allah ne ya zo. An ce allama, kaga maganar ilm, shi knowledge din yana, ko ba haka ba? Alladhi allama bil qalam, sai aka ambaci alqalami, maganar rubutu kuma ya samu shiga, ko ba haka ba? To allama al insana, shi dan adam kenan, ba malam mai karatu ne, ko ba haka ba? In dai kai dan adam ne, to ci gabanka ya dogara ne da ilimi. Malam ya alam, duk abin da baka sani ba, je ka nemo shi. Ina fata an gane. Da aka ce al'insana kuma ana nufin ɗan adam, ma'ana duk wani abu na ɗan adam, to ci gabansa ya dogara ne da ilimi. Gwargwadon nisan ɗan adam a ilimi, gwargwadon ci gabansa, gwargwadon ɗaukakansa, gwargwadon girman wato ilimin family, gwargwadon ɗaukakan family, gwargwadon ilimin al'umma, community, gwargwadon ɗaukakansu, gwargwadon ilimin al'umma ƙasa, gwargwadon ilimin jiha, gwargwadon ci gabansu. Ilimi, al'ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yahdimu baital izzi wal karam. Yace shi ilimi yarfa'u baitan la imada lahu, yana ɗaga gini na gidan da bayi da foundation. Kai ka taɓa ganin ai gini ba foundation? Ma'ana familin da ake ganin su kaskantattu, gidan da ake ganin gidan marasa mutunci da daraja, ba a ganin su da komai, kamar kabilar Taimu ce, wanda ko wa yuqda al-amru hina taghibu Taimu wa la yusta'dhanuna wa hum shuhudu, ba a ganin su da wani muhimmanci. Idan suka ɗau ilimi suka bashi muhimmanci, suka tsaya suka yi karatu bil haqqi, da gaskiya, to sai kaga Allah ya ɗaga su. Domin inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akhar. In sun bawa ilimi muhimmanci, sai su ɗaukaka. Wal jahlu yahdimu baital izzi wal karam. Shi kuma jahilci, wallahi idan ya shiga gida, komin ɗaukakan gidan, komin darajan gidan, komin matsayin gidan a tarihi, sai gidan ya rushe daga sun karɓi jahilci. Shi yasa zaka iya zuwa ka ganka a local government, ka gamu da ɗan gidan ɗan sarki, ya zo yana cewa mutumina akwai na goro ne, ko ba haka bane? Saboda bai karatu ba. Dan gwamna in bai karatu ba, dan waye in bai karatu ba, wallahi sai kaga ya zama abin tausayi. Amma ilimi shi yake daga mutum. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai Allah ya fara masa da maganar karatu, ilimi. To kaga a babin ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana son kai zama ahlus sunna mai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, sai ka ba wa ilimi muhimmanci. Shi yasa ko kalmar shahada da Allah ya zo magana akan ta, sai ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani, sai ka samu iliminta. Komi kenan na musulmi sai da ilimi zai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ilimi sai noma ko kiwo, sai maganar kiwo musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ƙarami ya kasance yana bin babbansa, yana zuwa yana mentoring ɗinsa akan neman kuɗi, neman halal. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akwai kasuwanci. Mun san kissar tafiyansa da Maisara zuwa Sham, ko da ya jujjuya dukiyar Khadija. Mun san maganar sunan da ya samu na Al-Amin saboda amanarsa a kasuwanci. To kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya yi kiwo, kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makka. Kan abin da ya shafi noma kuma zaka ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu yawa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Zaka ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu yawa Akan abin da ya shafi kiwo, amin, noma masu yawa. Daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: ma min muslimin yaghrisu gharsan aw yazra'u zar'an fayakulu minhu tayrun aw insanun aw bahima illa kana lahu bihi sadaqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace babu musulmin da ma min muslimin yaghrisu gharsan, da zai zo ya dasa wani abun dasawa, aw yazra'u zar'an, ko ya shuka abun shukawa. Ashe kenan kaga bangarori guda biyu muhimmai na noma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran musulmi, matasansu da mazaunansu, yake kira zuwa gare su cewa ga bangarori guda biyu da suka shafi noma. Menene? Akwai dashe, shine kaga abin da ya shafi harkar itatuwa da bishiyoyi, dasa dabino, dasa mangwaro, dasa kashu, ka mallaki lambu na waɗannan, na zogale, ko ba haka ba, na kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara zuwa gare shi kenan, yace babu musulmin da zai yi waɗannan, ko kuma abin da ya shafi noma, noma gero, shuka gero, shuka masara da shinkafa da duk abin da ake ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda yayi wannan sai ya tsiro, fa ya'kulu minhu tayrun, sai wani tsuntsu ya ci. Kaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo magana ma da tsuntsu ya fara, mana duk wani bawan Allah, duk wani halitta da zai amfana. Fa ya'kulu minhu tayrun aw insanun, ko dan adam ya ci, aw bahima, ko akuya, dabba ta je ta ci. In dai kai wannan, to sai ya zama an rubuta maka kai sadaka. Don haka kowane musulmi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ishara zuwa gare shi. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in qamatil qiyama, in qamatis sa'a ko in qamatil qiyama, idan da kiyama za ta tsaya, wa fi yadi ahadikum fasila, alhali ɗayanku yana riƙe da seedling, yana riƙe da sapling, yana riƙe da iri na dabino ko na wani abu da ake iya dasawa, sai ya ce fa in istata'a alla ya quma hatta yaghrisaha. In ya zama kiyama, idan mutumin nan zai iya, in dai ka samu dama komin kankantanta na cewa kafin kiyamar nan ta tsaya za ka iya dasawa, to yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace to kai. Me wannan yake nuna mana? Ashe musulmi, any opportunity ka samu, kowane irin opportunity kake da shi, maza maza ka yi da shi, don ana son me? Dukiya ta bunƙasa ta hannun noma. Matashi, da zafinka da kazar-kazar ɗinka da himmanka, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya maka, ko da kiyama ce za ta tsaya, kana gani mala'ika zai busa ƙaho, in dai kana da damar ka tona rami ka dasa, dasa. Ana gaya maka a wannan lokacin akwai wanda za ta tsiro ne wani ya ci. Ina fata an gane. Ma'ana ana nuna maka komai kankantan daman da ka samu, bare irin matashin da yake da dama, yake da lafiya, yake da lokaci, yake da basira, yake da himma, yake da fili a cikin gidansu, yake da gonan baffansa da kakansa da suke wuri kaza, yake da malaman da za su karantar da shi, yake da su Dr. Adamu Tilde da za su masa training, wani lokacin kyauta, a mafi yawan lokuta ma kyauta, a nuna masa hanyar da zai yi. To wannan matashin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka, kai da kake da raran lokaci na kayi, an ce wanda ma ya ga kiyama za ta tsaya ma yayi, ina gare ka kai kuma? Ina fata mun fahimci wannan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yace kayi, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda yake da fili, duk wanda yake da wani fili, wata gona, to maza maza ya je ya nome ta, ya shuka ta, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace idan ba za ka iya ba kuma, ba wa wani yayi. Dan a musulunci ba a so a ce ga wani land fertile yana zaune a ce ba a noma shi, tunda Allah ya ce huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Allah ya shimfiɗa muku ƙasa, ya hore muku ita, yadda kawai in kun yi tono kuka zuba, sai ku je ku zauna, sai ta tsiro. Da kun ga wani bako da ba a bukata, ciyawa, ku je ku cire kawai, ku jira nan da za ku je ku cire, ku je ku ci abinci. Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Allah ta'ala da ya tayar da ku daga ƙasa, sai kuma ya ba ku responsibility, ya ɗaura muku nauyin ku raya ta ta hanyar noma, ta hanyar yin wato shuka, ta hanyar tsiro, ta hanyar kaza. Ta arzikin da yake cikin fitar, ku fitar don bayin Allah sun mora. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yayi wannan magana, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi practically aka gani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai in muna karantawa mun san kissar Mukhairiq.
Da ya zo ya bashi lambu, ya masa ya bashi lambu. Kissar tana da tsayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mallaki lambu nashi guda bakwai, kuma daga baya ya yi waƙafi da su sallallahu alaihi wasallama ga dangi da talakawa, a ci a more, a yi maganin yunwa. Sannan za ka gani a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nuna maka sahabbai. Idan ka ce kai Ahlus sunna ne mai bin sahabbai, to sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam manoma ne, makiyaya ne. Dama babin ilimi ba sa waƙa wasa. An gaya maka yadda suke zama a makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam su sha karatu, har yadda sahabi ya san yana so yayi karatu kuma yana so ya je ya nemo kuɗi. Sai da Umar sai suka yi partnership, ko mun san wannan, ya je ya nemo karatu, ya je ya nemo kuma, ya je ya nemi lada, ya je ya nemi la'ada, ko ba haka ba? Yawwa, ya je ya nemi lada, ya nemi la'ada, suna karatu, suna neman kuɗi, suna kasuwanci. To amma a babin abin da ya shafi noma, bari mu kawo abubuwa guda biyu, noma da kiwo. Za ku ji a hadisan sahabbai, mu ji daga aikin sahabbai. Mun san kissar wani bawan Allah da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya shigo, Annabi yana huɗuba a masallaci ran Juma'a. Ya shigo ta ƙofar da take fuskantar liman. Yana zuwa ya iso ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullah," ko ya ce, "Halakatil mawashi," ko dabbobi fa sun halaka ya Rasulullah. Ya ce hanyoyi kuma sun lalace su, mana babu ruwan sama, ka mana addu'a Allah ya ba mu ruwa. Dabbobi ba su samu ciyawa ba, suna me kenan? Su sabbin suna sabban suna me kenan? Suna kiwo. Babu ruwa a gonakai kenan, suna me? Suna noma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, wato wannan sahabin ya kawo complaint. To kuma wannan abun da yake nuna maka daga cikin lesson ɗin da zamu koya shine, in akwai matsala, ba zama ake akan mimbari ko a kujera ana zagin gwamnati, ana zagin waye da waye ba, ko ba zama ake yi a social media ana tsinewa na tsinewa da wanda ya cancanci tsinewa, da neman ina solution ɗin yake ake yi, sai a tafi wajen solution ɗin. Research za ka yi ka ga waye ne yake da ilimin, sai ka karɓa. To a wancan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, don haka an san a wajensa. Suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya ce a mana addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen, don muhimmancin abinci, don muhimmancin noma, don muhimmancin ruwa ga dabbobi, don muhimmancin ciyawa ga dabbobin da ake wa kiwo, immediately a lokacin Annabi ya ɗaga hannu yayi addu'a: "Allah ka ba mu ruwa, Allah ka saukar mana da ruwan sama." Sahabi mai ruwaya yake cewa muna zaune a masallaci, yace wallahi da sama tana nan a wasake, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a akan abin da yake da muhimmanci ga al'umma. Yana yi kawai sai suka ga gari ya fara canzawa, sai ga hadiri, ba wanda ya isa gida bai jike ba, ruwa kawai dinga sauka. To da aka fara ruwan, kasan Annabi ne ya addu'a sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma in yayi, kasan intaha kenan ko ƙarshen qawaidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sai aka fara ruwa, ruwa sai zuwa yake kawai tun safe har dare. Kuma sai aka zauna a gida, ba da ma kuma ka je gonar ka yi kaza. Mai zuwa kasuwar ƙauye da kasuwar birni ba wanda yake da daman zuwa. Sahabi ya ce muka zauna sittan, kwana 6, ruwa bai tsagaita ba. Ran Juma'a da ta zago, nan da nan sai ga wannan mutumin. Mai ruwaya ya ce an tambayewa ne, wancan na satin can ne ya dawo ko wani ne? Ya ce ni na manta, amma dai farkon ruwayan ta nuna shi ɗin ne ya dawo. Da ya dawo ya zo ya ce, "Ya Rasulallah, can an ce dabbobi sun halaka, yanzu kuma ya ce halakatil amwal." Ya ce dukiya tana ta halaka saboda ba a je kasuwa ba, ba a jujjuya ba, ba a yi kaza ba, ko ba a yi kaza ba, wasu sun dama sun kwaba, kuma in ya kwana 3 zai rube, perishable items ne misali, ko al dukiya ta, don in ba ana saye da sayarwa ba, to tattalin arziki baya bunƙasa. Ya Rasulallah, abubuwa sun tsaya. Wannan prophetic economics ne, ko ba haka ba? Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam. To anan wani muhimmin abu, wani darasi muhimmi da yake nuna maka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da kula da akan noma. Sai ya ce, bai ce ya Allah a tsagaita ruwa ba, sai ya ce, "Allahumma hawalaina wala alaina." Ya Allah, mai da ruwan nan ta gefen gari ba tsakiyan gari ba. Allahumma alal akami wadh-dhirabi wa butunil awdiyati wa manabiti shajar. Ya Allah, mai da ruwan nan gona da lambuna, ko ba haka ba? Can ana buƙata, ya Allah muna bukatansa a can, amma cikin gari kuma ana so a yi harkoki. Da haka in ka zo kana karantar da wannan hadisin, kace ma yustafadu min alhadisi, sai ka faɗi karamar Annabi, wato matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu'jizarsa cewa in yi addu'a tana karbuwa, wannan haka ne. To amma kar ka tsaya a nan akar makallahu, ka fito da darussan noma a ciki.
Ka fito da darussan da suka shafi kiwo a cikin wannan, don mu gane cewa a matsayinmu na musulmi muna buƙata mu yi wannan. To haka za ka yi ta gani. Kaga wannan abun da ya shafi shuka kenan, noma masara da gero, an gaya maka ga inda za a je ko? To sannan kuma sai abin da ya shafi lambu. Ina ba wa wannan muhimmanci saboda a nan darussan suke. Ina ba wa wannan muhimmanci saboda a nan darussan suke. Yanzu za a zo a garinka, akaramakallahu, ka ga an zo ka ɗauki ƙwallon mangwaro, ƙwayan mangwaro guda ɗaya, a ce ma ₦200, ko ba haka ba? A ce maka naira ɗari kaza, 500. Ka zo a ce maka kwanon dabino naira dubu nawa? 5,000, ko ba haka ba? Ko 4,000. Wannan dabinon fa, wanda Najeriya yanzu ba ma iya producing abin da ya kai 30% na demand ɗinmu akan dabino. Ba ba mu da ƙasar ba ne, ba ba mu da inda za mu yi ba ne, ba ba mu da tarihin wannan abun ba ne, muna da shi. A gidajenmu mun sani, mun san kaka'ar sare dabino. Mun san waɗanda suka shahara da sare dabino, su yi a wannan gidan, su je su an jima, booking ɗinsu ake. Gidajenmu akwai dabino, duk sun mutu. Saboda zuciyarmu ta mutu, sai dabinon suka mutu da zukatanmu kawai, duk sai aka mace. Kai baka dasa ba, baka yi aiki da karatun Abu Darda'i ba, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da shekara wajen 80, wani matashi ya zo wucewa, irin matasanmu na wannan zamanin kenan ko? Yan sha yanzu magani yanzu, da magariba mugariba, ture kaza kwashe kwai. Da ka ce masa ko garaje ga dami kenan, an ce masa garaje ga dami, ya ce kusa dami, kusa miya ku ba yara, sharp sharp kenan. Yan mining, ko ba haka ba? Ana magana cewa da kayi magana sai ce to ai kana kalla to crypto din ai wa wai su su yi kuɗi, amma yau sharp sharp, ba sa so su wahala. To irin wannan matasan sai ya ga Abu Darda'i yana dasa wata bishiya, wanda wannan bishiyan idan ka dasa ta za ta iya yin, itatuwar za ta iya yin shekara 7 ko 10 kafin ta fara 'ya'ya. Shi kuma Abu Darda'i yana bakin bodar lahira ya gani, tsoho ne, ko ba haka ba? Ya ce, "Baba, me kake?" Ya ce, "Na dasa bishiya, na dasa itace," ko? Ya ce, "Haba, kai kuwa yanzu ina kake da lokacin da za ka kai ka mori wannan?" Sai ce masa, "Wasu sun dasa mun ci, mu kuma ayi ya ishe mu alfahari mu dasa wasu su ci mu samu ladan. Wasu sun dasa mun ci sun samu lada, mu kuma mu dasa wasu su ci mu samu lada, mu bunƙasa tattalin arzikinmu, ko ba haka ba ne? In wani bai dasa ba, wani zai ci? Ba zai yi ba. Da haka muna buƙatan wannan. To wannan dashen a lokacin a Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zaune, sai aka saukar da aya, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Da aka saukar da wannan ayan, akwai sahabi Abu Talhat al-Ansari, wanda duk garin Madina ba wanda ya kai shi bishiyoyin dabino arziki. Da abin da yayi kuɗi kenan da dashe da noma, ko ba haka ba? Ga sauran sahabbai, Abu Huraira dama yayi kiwo kafin ma ya musulunta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kiwo kafin a saukar masa wahayi. Abdullahi ibn Umar, ya tabbata Abdullahi ibn Umar manomi ne, an ce yana yi sadaka sosai daga abin da ya noma. Haka sahabbai za ka yi ta gani, in ba na manta ba ko hadda Salmanul Farisi da sahabbai da yawa. To Abu Talha yana da dabino, yana da bishiyoyin dabino. Da aka saukar da wannan ayan cewa mimma tuhibbuna, ana samun lada ne idan an yi sadaka daga abin da ake so. Sai kawai maza maza ya samu matarsa, ya ce mata, "Baiwar Allah, ina fada gona Bairuha, lambu, wanda wannan lambun arziki ne, yana fuskantar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haɗaɗɗe ne, yana da kayan marmari kala-kala da ruwa mai daɗi mai na sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yakan je dan ya zauna a inuwan wajen kuma ya sha ruwa daga cikinta. Abu kaga kenan darasin da nake son isa zuwa gare shi shine suna yin lambuna. Ina fata an gane. To daga cikin darussan da matasa za su koya, kamar yadda za mu koya daga ɗan Fodiyo, ko ba haka ba, wanda shine muke magana a kansa, amma muna maganan cewa shi ma ɗan Fodiyon ya shawo daga sunnar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To su yi wannan, ƙarshe ya ɗauko wannan ya yi waƙafinta gaba ɗaya ya bayar fi sabilillah. To haka za mu yi ta gani, za ka iya zama insha Allah, ai haƙuri. To ina nake son isa zuwa gare shi? Wataƙila shine ma yustafadu min kulli hadal ko bayan.
Matasanmu, ku sani Allah ya mana arziki. Kafin, wato a tarihinmu, noma ya riƙe mu. A yau da muke cikin talauci, abinda zai baka takaici shine a ce maka mu da muka fi kowa ƙasar noma, mu da muke da tarihin kiwo, mu ne yau muke rayuwa cikin talauci. Idan ka ɗauki jihohi daga na 1 zuwa na 13 wanda suka fi 13 Muslim state, predominantly Muslim states a Najeriya, dukkansu suna gaba a talauci. Kuma daga na 1 zuwa na 10 kusan za ga dukansu cikin talauci. An faɗa sai mutum ya ce haka ne, sai kaga talauci ya mana yawa. Amma dan Allah, idan ka tashi daga nan ka kutsa ta cikin jihar Jigawa, ka ratse ka bi ta Kano, ka shiga Katsina, kai Sokoto, kai Zamfara, kai Kebbi, wani irin ƙasa ne bamu da ita? Mu ne wanda a Najeriya dai kan mu ne wallahi ja'ala lakum al-ardha zalula, ko ba haka ba? An ce famshu, ba ma famshu. An ce ka tafi Jigawa, ka tafi Jigawa ta abin nan cikin Haɗeja, cikin kaza, ka je kana tafiya mai tsawo ka ga ƙasa malam gata nan, wuri da yawa ba a noma. An ce ka tafi Taraba, ko ba haka ba? Ka je ka ga ikon Allah, amma baka je ba. A 2010 mun yi wani research a Gombe tare da wani bawan Allah wanda daga baya ya yi commissioner finance. Baseline survey muka yi akan talauci, on poverty in Gombe State. Baƙin ciki da takaicin da na gani yana da yawa. Da muka je jihohinmu na, I mean, local government ɗinmu na arewa, local government ɗinmu na arewa, wallahi malam, talauci za ka gan shi da idonka. Inda za ka ce assalamu alaikum, zai ce wa alaikum salam. Za ka shaƙe shi da all sense, za ka shaƙe shi, za ka gan shi, kana ganinsa. Kuma wallahi za ka tsallake wurare da yawa, ga shi nan shimfiɗaɗɗiyar ƙasa, wata ma mai damshin da za a iya yin noman rani. Haka za ka wuce, kana shiga cikin garin sai ka gansu a gindin bishiya suna zaune suna labari, suna zaman kashe wando, zaman ɗumama benci, suna jiran wai sai damuna ta zago su yi noma. Ba abin da suke yi in ta zago ɗin ma, kawai sai dai su je su yi wani abin nan. Idan aka tura mutanensu, idan aka tura mutanenmu ƙauye su dawo cikin gari, maimakon kasa yana koyarwa a firamare ko a sakandare, an tura shi ƙauye sai ya ci shi cikin gari, ba sai hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya samu transfer ya dawo cikin gari. Haka za mu, haka muka ga wajen. Wallahi malam, ka zo kuna magana da mutane kaman ka daki mutum ma wani lokacin saboda bakin ciki. Ga dukiya a gefensa amma yana complain akan talauci. Muka gama wannan, wallahi da muka koma kudancin Gombe, inda akwai waɗancan mutanen da yawa waɗanda ba mu ba, sai ka ratsa ka shiga, ka ratsa ka shiga, muka sai mun shiga ƙauye, mun wuce kaza muna shiga, sai in an zo community leader in ya fito, in an tara mana mutane, da ya zo sai ka ga tsohon principal ne ko tsohon director ne ko shi da mu namu tsohon principal ɗin, tsohon director da ya ritaya bai wuce shekara 3 bai mutu, ko ba haka bane? Saboda ya saba ganin alert, ko wasu, ba dukansu bane, wasu ne ba, an gane ko? Ya saba ganin alert shekara 35, a wata ɗaya ko ta yanke cat. Ya saba kullum garin Allah ya waye zai fita shekara 35, yau gashi nan gari ya waye bai san inda zai je ba. Wannan damuwan rashin alertiology ko da rashin kuma wurin zuwa, wallahi sai abun nan kankanin lokaci sai kaga yayi canza, ya rude. Amma shi wancan kuma, ko kwanan nan mun je wani wuri a ƙauye, sai muka ga wani mutum, mun zo wani gida muna duba, sai muka ga gida mai kyau ta gefe. Yana fitowa ya ce ai tsohon, ya gaisa da mu, ya ce ai tsohon principal ne, ya je shi wai 5 years before his retirement yayi kaza, ya gina gida, ya sayi filin gona da waye. To can in mun je, suna fitowa sai ya gaya maka yayi retire, sai ya koma can ƙatuwar gona, ga mangwaro, ga cashew, ga kaza, ga kaza ya zuba, sannan ga raguna, ga shanu, akramakallahu, ga aladu a gefensu. Wallahi yana noma. In kana gadaran ku Fulani ne, ku ne, wallahi sun yi nisa a ciki. Kai baka ba, baka yi ba, Fulatani baka yi ba, Bahaushe baka yi ba, ba kaza baka yi ba, ka bar musu wannan. Kuma anan arziki yake, anan dukiya yi take. Don haka mu koma gona. Mai wanda bai da gona ya nemi gona, mai gona ɗaya ya ƙara gona, mai gona biyu ya ƙara gona, mai gona uku ya ƙara gona, mai gona hudu ya ƙara gona. Don hudubar Shehu Ɗan Fodiyo ita ce muka ɗauka tana da tsari. Mu zan karatu, mu kama kiwo. Kun san noma yana gabansu. Dole ne kowa ya koma a cikin gidanka. Ka je Dr. Adamu Tilde, na san watakila zai mana magana akan wannan. Ina yawan faɗin wannan.
Akaramakallahu, kana da gida, akwai fili 25 by 50 ko 25 by a sauran cikin gidan, baka sa mangoro a ciki ba, baka sa zogale a ciki ba, baka yi shukan tumatur a ciki ba, baka yi shukan kaza a ciki ba. Ga ruwa kuma Allah ya hore maka, inda aboci kake, na san kuna da ruwa kan baka da matsala. Amma garin Allah idan ya waye, zaka hau mashin ka biya ₦400 ka je kasuwa, kuɗin dawowa ₦400. Me ka je yi? Ka je sayan tumatur ɗin ₦400, ko ka je sayan zogalen ₦400, wanda zogalen na a jikin katangan gidanka zaka iya sa guda 14 kowanne a cikin abu a yau in ka zo kowace kullum in kana so zaka yi abincin rana da zogale, saboda in kana da guda 14, ko ba haka bane? In ta baka yau, bayan kwana 14 ta gama cika, sai ɗiba. Malam, muna da arziki, muna zama muna bacci. Ayaba, akwai wani mutum da na sani, matashi ɗan shekara 30 da kaza, biliyoniya ne a karamakallah, yana samun wajen 4.5 miliyan naira daga ayaba a gidansa. Ba zan faɗa muku waye bane don kar ku ce yana gefe na ta hagu da jaddara, ko ba ku gane ba? Ina fata an gane wannan. Da haka Allah ya taimake mu. A yi haƙuri, Malam Mus'ab, ciyaman ko ya yadda ko bai yadda ba, na san za yadda zai bani minti 3 a tab ɗinkan nan ba ni. Bari in karanta muku wasu baituka na agriculture. Wani lokaci 2021 ko 20 ne, Malam Adamu, mun gayyace shi a Wakaf Ambassadors Program da muke yi, muka ce yayi lecture akan agriculture. For the first time ya samu irin wannan opportunity ko a karamar kalla na irin wannan ajin matasa yan university, yayi wata lecture, malam, mai zafi akan agriculture. To yana yi da aka yi, sai Malam Salisu Shehu, jazahullahu khairan, da irin wannan abun alkhairin, sai ya ce yana so a je a sake yin ta a Kano. To an je an sake yin ta a Kano. Musa, abun naka ya gudu kuwa? Yawa. Yana yi, sai na ɗan rubuta wannan baitin, sai na yi summarizing saƙon wasu daga cikin saƙonni da ya faɗa a cikin lakcan. Ai haƙuri, ta ɗan kai minti 3 zuwa 4 in ciyaman ya amince. Taken matasa da agriculture. Za ku ji Turanci da Hausa tun daga maudu'in. Ku yi haƙuri.